Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin tattaunawa akan abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wadda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. A yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine cutar ƙabar mahaifa, wanda aka fi sani da fibroid. Shin ko kun san cewa cutar ƙabar mahaifa na ɗaya daga cikin manyan matsalolin lafiya da mata baƙaƙen fata, ciki har da 'yan Najeriya, ke fama da shi? Yana da matuƙar tasiri ga lafiyar mata, musamman waɗanda ba su wuce shekarun haihuwa ba. Ku biyo mu cikin shirin domin jin tattaunawar mu da ƙwararren likitan mata, wato Dr. Bilal Suleiman, wanda ya zo daga asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke nan Gwagwalada. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Dakace mu. To masu kallo, madalla, barkamu da dawowa. Har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna shine cutar ƙabar mahaifa, wanda aka fi sani da fibroid. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da ƙwararren likita, kuma za mu ce ƙwararren likita ne a wannan fannin na mata, wato wanda a turanci ake kiransu da gynecologist, Dr. Bilal Suleiman. Dakta, muna maka barka da shigowa shirin namu.
Alaikum, ina godiya jama'a, barka da yau.
To madalla, ka dai ji batun da muke son mu tattauna yau a kai, wato wannan cuta da tafi da take, za mu ce, ta addabi mata yanzu, musamman ma baƙaƙen fata, yadda bincike ya nuna. To amma dai kafin mu je cikin shirin za mu so kai mana bayani menene ma dai shi tukunna mahaifa.
To mahaifa wani zan ce wani ɓangare ne na jikin mace wanda Allah ya shirya shi musamman saboda ɗaukar ciki, renon ciki da kuma haihuwa. Kafin wannan lokaci kuma duk wata-wata wannan jinin al'ada da ake gani daga mahaifa yake zuwa. A taƙaice wannan shine mahaifa. Akwai wasu ɓangarora ko wasu sassa nata wanda suke taimakawa wurin gudanar da al'amura a cikin mahaifar, kamar gefen mahaifar akwai inda mace take fitar da ƙwanta, akwai kuma wani bututu da ya haɗa inda ake fitar da ƙwan da kuma mahaifa, wanda idan ta yi kafin a ta yi al'ada in ta hidda ƙwai zai shigo ta nan, maniyyi zai zo ya iske shi nan wurin, ta nan za a samu ciki, sannan abin da aka samu ya dawo cikin mahaifar ya zauna. To wani lokaci akan samu cututtuka da suke shafar mahaifa. Tun daga cututtuka wanda ba su da lahani sosai zuwa kuma wanda suke da lahani sosai kamar kansa. Daga cikin wayanda za a ce ba su da illa sosai, ba su yawan kisa, shine wannan ƙaban mahaifar ko wanda aka fi ce ma, wanda aka fi sani da turanci a ko kuma a ce uterine fibroid.
fibroid
Yana da sunaye da yawa da ake amfani da su a turanci, amma dai fibroid ɗin shi ya fi shahara. A taƙaice yadda mutane za su ƙara fahimtar asalin ita wannan cuta ɗin. Ita mahaifar Allah ya mata shimfiɗa wajen kamar guda uku. Akwai shimfiɗa ta ciki wadda take tana da taushi, ita ce kuma take zagonyewa duk lokacin da za a yi al'ada. Sannan kuma nan ne yaro ke sauka, ko kuma in ce nan ciki ke sauka. Idan aka samu ciki nan za a yi renon shi har a kai ga haihuwar shi.
Ya rayu.
Sannan kuma akwai shimfiɗa ta biyu wadda ita ce ainihin tsokar mahaifar, ta fi kauri. Sannan kuma sai shimfiɗa ta uku wadda ita ce ta rufe mahaifar, ta raba ta da sauran sassan da ke cikin ciki.
Cikin jiki.
So wannan shine shimfiɗin da ke ga mahaifa.
Mahaifa.
To ita ƙabar mahaifar ana samun ta ne a cikin wannan shimfiɗa ta biyu inda ainihin tsokar take. Su ne saboda canji na wasu canje-canje da za su iya faruwa da mahaifar, sai wannan abun ya fara, ko kuma ita wannan ƙabar ta fara girma a hankali a hankali a hankali har ta zama abin da ta zama.
So a taƙaice dai wannan shine bayanin ita mahaifa da kuma
ƙabar mahaifa. To ita wannan ƙabar mahaifa, za mu ce in ta guda ɗaya ce, iri ɗaya ce, duk mace in ta so tana da wannan larura iri ɗaya ce, koko daban-daban ce, ta kasu kashi-kashi?
Ai ita ƙabar mahaifa ɗaya ce. Ba ta da wani kashe-kashe a ce, sai dai kashe-kashen ana kasa ta ne bisa ga muhallin da take. Amma dai ƙaba ƙaba ce. Babu wanda za a ce a wannan mai sauƙi ce, wannan mai tsanani ce, ko wannan kala daban ce. Wannan kashe-kashen da aka yi mata shine muhallinta a cikin mahaifar.
Mahaifa.
Amma yana da wahala, mafi yawanci ai zaki ga da Turanci fibroids ake cewa, kamar plural ne ko?
Eh.
Jimlace. Saboda mafi yawanci ana samun su ne tsiraru da yawa, wani lokaci tsiraru, wani lokaci da yawa. Yana da wahala a ce ɗaya ne. Shi yasa ake ce mashi fibroids a Turanci as in kamar plural. Amma dai kashe-kashen, kamar da na gaya miki, an kasa ta ne bisa ga muhallin da take, ba bisa ga yanayinta ba, ko kuma a ce a wannan kala kaza ce, wannan kala kaza ce. Shine kashe-kashen ta.
To da ka ce bisa ga muhallin da take, za mu ce muhalli na mai cutarwa ko mara cutarwa ko
A muhalli na inda ta fito din. Tunda kamar yadda na gaya miki da farko, a cikin tsokar mahaifar ake To wani lokaci tunda tsokar tana da kauri, to wani lokaci za ta iya fitowa ta yi girma har ya zo ya kasance ta bulluko ta shigo cikin ainihin mahaifar.
take fitowa.
Wannan sararin da ke cikin mahaifa ɗin sai ta turo shi. To sai ya zama kila kamar ya ce za a samu ciki, yaro ba zai samu isasshen wurin da zai rayu ba. So ana wannan wani kashi ne. Wani lokaci kuma a'a, za ta kasance kawai cikin tsokar, ba za ta turo wani sashi na mahaifar ba. So irin wayannan ma ba a iya ganin su sai kila an yi hoto ko wani abu makamancin haka. Wani lokaci kuma takan yi girma, maimakon ta yi ciki sai ta yi waje. So in ta yi waje, kin ga za ta turo wannan shinhiɗar ta waje da ke ga mahaifa ɗin. To shine sai ki ga mahaifar, sai ki ga kamar mace tana da kumburi a ciki da sauransu. To wayannan su ne kashe-kashen. Akwai wasu kashe-kashen wayanda ba buƙata a yi bayanin su, amma dai mafi akasari wayannan su ne kashe-kashen: ta fito waje, ta yi ciki, ko ta tsaya nan cikin tsokar mahaifar.
To za mu ce su waɗannan da kai bayani an fi samun su kenan?
A'a, kowanne ana iya Kowanne ana iya samu gaskiya.
samu. Samu.
Yana yiwuwa ta kasance ta yi cikin mahaifar ko ta tsaya. Mace guda ma za ta iya samun kowanne daga cikinsu.
A lokaci
ɗaya. A lokaci ɗaya. A lokaci, saboda ai ba ɗaya ne ke fitowa ba. Inda ɗaya ne za a ce a to ai wannan gehe guda kawai ke. Yana ta samu akalla ki ga in aka zo, kamar a ce aka zo aka duba, za a ga biyu, uku, huɗu, biyar, har 50, har 100 ma ana iya gani. To kowanne zai yi girma da gwargwadon abin da yake samu na jini da sauransu. So in yana samun jini yadda ya kamata, so zai girma sosai. So ya danganta kuma ko da ya fito, shin kusa da wannan shimfiɗa ta ciki yake ko shimfiɗa waje. So in yana girma, duk inda ya kusanci shi zai yi illatawa. Kin fahimta?
Tabbas. To dakta, menene yake kawo ita wannan ƙabar mahaifa ɗin?
To gaskiya har yanzu babu wani bincike da ya tabbatar da cewa ga abin da ke kawo shi. Sai dai akwai abubuwa da ake kallo a ce a idan mace na da wannan, tana da haɗarin kamuwa da shi. Amma babu wani abu da za a ce a mace in ta yi kaza ko in tana da kaza, tabbas za ta samu ciwon ƙabar mahaifa.
Wato wannan jita-jita ne da yake nan, ƙanzon kurege ne da aka ji wasu na cewa wai yawa idan mace ta cika yawan haihuwa shi ke kawo shi.
Ma yana ba da kariya gare shi. Yana ba da kariya. Amma dai har yanzu bincike, duk da ana nan ana ta bincike har yanzu. Malaman kimiyya, masana kimiyya da kuma likitoci da wasu wayanda suka danganci abun suna ta bincike su gano menene musabbabin wannan cutar. Amma dai har yanzu da nake magana, ni ban san bincike da ya nuna cewa ga ainihin abin da ke kawo ƙabar mahaifa.
Ba a ware dai To ita wannan cutar ƙabar mahaifa, za mu ce tana da hatsari sosai?
Eh, tana da hatsarurruka. Tana da hatsarurruka gaskiya. Ya danganta daga girmanta da kuma daidai inda ta fito. Mafi akasari hatsarin, kamar yadda na ce, idan ta fito kusa da wata kila ko jijiya ko wani bututu, za ta iya girman da za ta iya taushe shi. So in ta taushe shi, tunda bututu ne wanda kila ko fitsari ke bi ya wuce ko jini ya wuce, so kin ga in ya taushe shi, jini ba zai zo yadda ya kamata ba ko fitsari ba zai wuce yadda ya kamata ba.
Tabbas, nan kuma an samu wata matsala.
Sannan kuma wani lokaci akan iya samu idan mace na da ciki, shi ma ya zo tana da ciki kuma kila ƙabar tana da girma, za ta iya Za ta iya gogayya da yaron wurin neman abinci. So sai ta hana yaron kila ya samu abin da ya kamata wurin girma. Ko kuma yaron ma na samun abin da ya kamata, amma ta cika wurin. So tun ta cika wurin, yaron ba zai samu sararin da zai girma yadda ya kamata.
Wato a lokaci ɗaya mace za ta iya tana da fibroid ɗin kuma tana da ciki.
Haka. Ana samun haka. Ai shi yasa aka ce babu wata dangantaka kai tsaye tsakanin ƙabar mahaifa da hana haihuwa. Babu. Kamar yadda na gaya maki kuma, haihuwa da yawa ma na kawo kariya daga gare shi. Idan mace ta samu haihu, ta ɗauki ciki har ta kai shi lokacin haihuwa, wata 9 ko 10 ga watannin musulunci. To in ta samu irin wannan sau biyar, to mafi yawanci irin su ba su cika samun wannan ƙabar mahaifa ba. Amma dai in ya kasance cewa tsakanin wani ciki da wani ciki ana samun aƙalla shekara 5, ko kuma ya kasance ta daɗe bata haihu ba ko bata ma taɓa haihuwa ba, kuma shekarunta sun ja, tana da haɗarin kamuwa da wannan cutar.
To kamar mata wane shekaru ne suke aka fi samu da wannan cutar ƙabar mahaifa?
Matan da ke samun shi ne duk macen da ke al'ada tana da haɗarin kamuwa da shi.
Wadda bata wuce
Amma mafi yawanci an yi samun shi daga tsakanin shekara 30 zuwa 45. Wannan ɓarayin na shekaru an yi samun masu wannan cutar. Ƙasa da haka ba a cika samu ba. Duk da ana samu, akwai wani bincike da na gani kamar shekara 10 ko 15 haka da suka wuce, wanda ya nuna an same shi ga wata yarinya 'yar shekara 16. Amma kin ga wayannan abubuwa ne da ba su cika faruwa ba. Dama ga harkar ilimi ta kimiyya ana kallon menene ya fi yawa, me ya fi zama akasari. To mafi yawanci an yi samun shi tsakanin shekara 30, 35 zuwa 40, 45. So in mace ba ta fara al'ada ba, kamar 'yar shekara, yarinyar da bata kai shekara 13 ba, abin da ya ƙasa, ba za ta samu wannan cutar ba. Idan mace ta gama al'ada kuma ba ta taɓa samun shi ba, to ba za ta same shi ba, ba za ta samu wannan cutar ƙabar ba. In ma tana da ita, to ƙabar za ta tsuke. Abin da ya sa kuma mata masu al'ada suke samun shi shine akwai sinadarin da mace mai al'ada take fitarwa wanda ke taimakawa wurin al'ada, wanda kuma shi ita ƙabar ita shi take amfani da shi wurin rayuwarta.
Girma.
Wurin girma. So wannan a turanci ana ce mashi estrogen da kuma progesterone. So duk kowane lokaci yana fito ana inda mace take fitar da ƙwanta, ovaries, suna fitar da wannan progesterone da estrogen, ya danganta daga lokacin al'adarta. Ita ƙabar in ta fito, so tana dogara ga wannan estrogen ɗin ta girma. So shi yasa matan da suke da shi da yawa, kamar mata masu ƙiba, sun fi samun shi, sun fi samun wannan cutar bisa ga matan da ba su da ƙiba.
Fibroid.
Macen da bata, idan mace na da ciki, estrogen ɗin yana raguwa. Saboda lokacin da mace take da ciki, ɗayan sinadarin wanda ake cewa progesterone shi ake buƙata sosai wurin girman yaron. Kin gane? So in yaro na cikin ciki, wannan estrogen ɗin shi yake, progesterone ɗin shi yake buƙata ya girma ya rayu. To idan ya zama cewa progesterone nake son ce. So idan mace na da ciki, tun da progesterone shi ake buƙata da yawa, shi zai fi yawa. Shi estrogen tun da ba a buƙatar shi da yawa ga yaron, amma dai mace tana buƙatar shi wurin gudanar da wasu abubuwa na jikinta, So zai yi ƙasa.
Na jiki.
To kin ga fibroid ɗin ba zai rayu saboda estrogen ɗin yayi ƙasa ba.
Eh, bai samu abin da yake
Bai samu. So shi yasa in ta samu ciki ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kin ga an samu wasu lokuta da wannan estrogen ɗin yayi ƙasa.
Ya ƙasa,
Saboda haka ba za ta same shi ba. Amma in ba ta samu cikin ba, to wannan estrogen yana nan, yawan shi ya fi yawa bisa ga macen da bata da ciki. So musamman ta yi shekaru bata ɗauki ciki ba, to fibroid ɗin, ko kuma in ce ƙabar, za ta fito.
Tana samun dama.
Ta samu dama ta yi ta girma. Malaman mu sukan ce lokacin muna makaranta, suna cewa cikin mahaifar da ba ta rabu da ciki ba, za ta rabu da ƙaba.
Haka ne kam.
Haka abin yake.
To dakta, akwai wannan cuta ta sankarar mahaifa, wato kansar mahaifa kenan, sannan da ita wannan wasu akan danganta su, me alaƙar su?
Sankarar mahaifa ai iri-iri ce. Akwai wadda ta fi yawa, wadda ta fi damun mutane a duniya, musamman Najeriya, ita ce sankarar bakin mahaifa, wadda ake ce masa cervical cancer. Akwai shirye-shirye da ake na faɗakarwa da kuma kariya daga gare ta. Sannan kuma akwai wadda ake samu wannan shinhiɗar da na faɗi ta farko ta cikin mara, ta cikin mahaifa, wadda take zagonya lokacin al'ada, ita kuma takan iya samun wannan sankarar. Sannan ita wannan tsokar Ta biyun ita ma takan iya samun sankara, amma wadda ta fiya ita ce ta bakin mahaifa, sannan sai ita wannan ta cikin ta shimfiɗar mahaifa ta ciki, sai ita wannan ta tsokar mahaifa ɗin.
Ta biyun kenan.
Ita ba ta da yawa sosai. Ta wannan cutar ƙaba ɗin, dangantakarta da ita sankara shine ana iya samu, saboda akwai wani lokaci da cikin girmanta za ta iya canzawa. Ya danganta daga yadda take samun jini tana rayuwa. Tana canzawa ta narke, ba ta narke gaba ɗaya ba, ta ɓace daga tsakiyar ta zai narke saboda bai iya samun isasshen jini.
Jini.
Sannan tana iya daskarewa ta zama kamar dutse, shi ne muke cewa calcification. Sannan kuma a cikin ga mai ciki, rashin jinin yana iya sa a samu abin da muke ce ma red degeneration. Mai ciki sai ta zo da ciwon ciki mai tsanani saboda wannan canjin. To sai canji na ƙarshe daga cikin canje-canjen shine ta zama kansa. Amma wannan canjin da ake samu bai cika yawa ba. Kila cikin mata 200 zuwa 1000 za ki samu mace ɗaya ce kawai take samun wannan. So ba a cika ganin shi ba gaskiya sosai. Canjin da ake samu, to wannan canjin ya zama kansa, ba a cika ganin shi, sai kin samu mace 1000 cikin su kila za ki samu ɗaya. Kin ga baya da yawa, amma dai yana iya canza, kowace mace tana iya samun wannan haɗari.
To sannan kuma ka mana bayanin alaƙar shi wannan kansa ɗin da fibroid, to me kuma bambancin shi kansa ɗin da kuma fibroid?
Shi kansa shi Fibroids, kamar yadda na gaya miki da farko, akwai cututtuka waɗanda ba su da illa sosai, ba su kisa da wuri. Akwai kuma wanda suna iya kisa idan aka ƙyale su ba su kai ba ya maganin su, kamar kansa ɗin. To shi fibroid, akwai fibroid ɗin da har mace ta gama rayuwarta ba za ta san ma tana da shi. Har ta gama
Bai ba da wata matsala, bai wani alama.
Sai in kila wani bincike ya kai ta asibiti an duba, sai a yi kila hoto ko wani scanning ko wani MRI da sauransu, sai a ce a kila tana da, ai an ga alamun fibroid.
Sai a gani.
To wataƙila ma fibroid ɗin ɗan ƙarami ne, wani kila bai wuce kaurin yatsa ba. Kin ga wannan tunda bai kawo mata matsala, me sai sa a taɓa shi? Dama duk fibroid ɗin da bai kawo mace matsala ba, mafi alheri shine a ƙyale shi.
A bar shi.
A ƙyale fibroid ko a ƙyale ita ƙaba. To amma yakan kasance shi fibroid ɗin ya girma. Ana iya samun ya girma haka ma kusan girman jariri. Ana samun haka ɗaya ko kuma su taru.
Shi yasa masu shi kenan zaka gansu da ciki, zaka zata ma suna da ciki.
Ai shi yasa zaki ga kamar wuraren ƙasashen Sokoto, Kebbi, Zamfara suna ce mashi kwanci. Sai mace a ga cikin ta yana ɗan tasowa.
A ta tunanin ciki ne.
Kuma musamman kila in tana da matsalar al'ada, ba ta al'ada yadda ya kamata, tana ɗan ɗaukewa wata 2, wata 3. Sai a ce ai wance ta samu ciki. Amma sai a yi wata 9, shekara ba ta haihu Kuma ba za ta ce tana jin motsin jariri ba.
Ba ta haihu ba. Jariri.
Sai in kila ta je asibiti an bincika, sai a ce ai fibroid. Da yawan su muna ganin za su zo asibiti su ce a suna da ciki. Sai an diba a ce a cutar ƙaba ce.
Ba ciki ba ne.
Ba ciki ba. To kamar da na gaya miki, ita ƙabar ba ta illarta ba ta yi tsanani irin illar kansa ba.
Kansa.
Ita tana girma ne a hankali a hankali a hankali. Kuma kamar yadda burodi ke kumbura misali. Kin ga zai ta kumbura, ko mu ce misali kamar a ce kamar garin kwaki, in kika zuba mashi ruwa, kin ga zai ta kumbura, zai ta kumbura har ya cika kwano ko ya cika kofi, ya danganta da inda aka.
Zai kumbura ya ciko.
To ita ma haka take, za ta yi ta girma, ta ta girma, ta ta girma, ta ta girma har ta cika duk wani sarari da ke kusa da ita. So tun da ciki yana da sarari da yawa, za ki iya samun fibroid har ya kai nan. Wani kuma kila bai wuce ƙwarar zarra ba. Wani ko an yi hoton ma ba za a gan shi, sai in kila wani abu ya sa an cire mahaifar an kai ta wurin wanda muke ce ma pathologist sun yayyanka ta, shine suka sa microscope za su ga ganin shi.
Sai a gan shi.
To amma ita kansa, ita kuma kamar gobara take. Idan ƙwara guda ta halittar ɗan adam ta canza zuwa kansar, sai ta harbi maƙwabciyarta. So ɗaki kama da wuta, ba a kashe wutar da wuri ba, ɗaki na gaba zai kama, na gaba zai kama, har gida gaba ɗaya ya kama.
Ya ba wani,
Idan gidan yana dangantaka, yana da Maƙwabta, sai maƙwabta.
Maƙwabta.
So haka kansa take. To shi kuma fibroid a ba haka yake. In ƙwara guda ne girma, shi ne zai ta girma, ba zai harbi wasu So in kika ga mace da fibroid, kila aka ce an yi aiki an cire fibroid 10 ko fiye da haka, Kowanne zaman kanshi yake, babu wanda wani ya halba cikinsu.
Ba zai taɓa.
Kowanne zaman kanshi yake, amma ita kansa to ita za ki ga ta harbi wannan, ta harbi wannan, ta harbi wannan, har ya zama duka ta haɗe.
Ta mamaye ko ina.
Kuma ma saboda fitinarta har za ta iya wuce inda take asalinta ta je ga wasu halittu.
Ta je wani.
So kila ana iya samu daga nan ta je mafitsara, daga mafitsara ta je koda, ta je hanta, ta je huhu, ko ina ana tana iya zuwa.
Kafin a kawo ta ta
To shine ba mu ce fibroid shi baya haka gaskiya. So shi yasa yake da sauƙin mata suna da shi suke da sauƙin, suke samun sauƙin illar shi, kuma wurin maganin shi ma ake samun sauƙin cire shi ko sauƙin maganin shi fiye da kansa.
Kansa. To dakta, akwai bincike da ya nuna cewa mata baƙaƙen fata sun fi kamuwa da shi wannan cutar fibroid. Me yasa ya zama na a wajen baƙi?
Kafin mu je nan, akwai wasu, zan ce wasu yanayuka na mace da za su iya sa ya zama mace tana da haɗarin kamuwa da shi. Kamar yadda na gaya miki tun farko, ba a san me ke kawo shi. Ɗaya daga cikinsu shine mace baƙar fata. Na biyu shine wannan rashin haihuwa. Daga cikinsu akwai ƙiba. Mace mai ƙiba ana samun ta da wannan fibroid.
Fibroid.
Wani bincike ya nuna ma har ana gado. Idan mahaifiya tana da shi, to ɗiyarta za ta iya samu. In kika binciki ma, in kamar misali mara lafiya ta zo aka ga tana da shi, kila in kika bincika cikin dangin su mata Akwai binciken da ya nuna haka.
akwai mai shi.
To amma duk wayannan, kamar yadda muka ce, haɗarurruka ne, risk factors. An fi samun shi a baƙaƙe. Amma akwai binciken da ya nuna fa ƙasar da ta fi kowace ƙasa samun fibroid ɗin ba ƙasar baƙar fata ba ce. Ƙasar Turawa ce, Cyprus. Sun fi kowa yawan fibroid a duniya, amma kin ga Turawa ne. Amma duk da haka yawan yawan fibroid ɗin an fi samun shi kuma a mata baƙaƙe. Bincike bai nuna me yasa suke samun shi ba. Wai Allah kila saboda yanayin zafin rana ne, yanayin jikinsu ne, yanayin abincin da suke ci.
Ko abin da ake ci.
Ana nan dai ana bincike, amma dai mace baƙa ta fi haɗarin kamuwa da shi bisa ga farar mace. Ko kuma in ce fara da ta fito daga yamma, ƙasashen Turawa ko America da sauransu. Kuma ita baƙar mace in tana da fibroid, a ce lokaci guda baƙar mace da farar baturiya su samu To ita wannan baƙar nata sai ya fi girma sau uku fiye da na farar.
suna da fibroid, eh. To ko me dalili?
Ban sani ba. Amma dai nata haɗarin ya yi girma fiye da na farar sau uku
fiye da baƙai.
Fiye da farar.
Farai.
To shi yasa zaki ga da yawan mutanen in suka zo asibiti zaki gansu da ciki babba.
Ciki ƙato, tabbas.
Su kuma can zaki ga ɗan ƙarami ne ma, shi yasa ba ma sai an yi wani an sa wuƙa an yanka ta ba, ɗan kyamara suke hudawa suke yi su kyamara abin da cikin laparoscope su Cire shi.
Ba a ma sani. cire.
Yana yiwuwa ƙila abin da ya sa ƙila saboda yanayi na ilimi da wayewa a ƙasashen baƙaƙen fata. Su can sun waye sosai, so mace da ta gama secondary school a can ta san ciwon kanta. Ta san in ta ga abin da bata fahimta ba za ta tambaya.
Za ta nema sani.
Kuma ta san inda za ta je ta tambaya ko ta je ta nemi taimako. So mu kuma a nan akwai karanci na ilimi, musamman a matan.
Da kunya ma zan ce mu yawancin mu kunya.
Da kunya da sauransu. Akwai abubuwa da yawa: kunya, al'ada, addini, tauye haƙƙi da wasu mazajen ke yi, ba su bari matan su je asibiti. So mace tana da matsalar sai ta nuƙunƙune ta yi shiru.
Duk akwai irin haka nan.
Sai ya ta girma, ya ta girma, ya ta girma, sai a to ai bai kawo mata matsala. Ai ba ta jin ciwo. Ai kila al'ada ta ba matsala gare ta. Ko da ma tana da matsala al'ada, za ta ce ai babu dangantaka tsakanin wannan kumburin cikin da al'ada.
Sai ai shiru. da wancan.
Sai in abun ya tsananta
sannan a fara nema.
Sannan sai a ce to bari a je asibiti. Yana yiwuwa wa'annan abubuwan su ne ke sa muna ganin su da girma.
Bayan lokaci kuma ya makara.
Haka.
To dakta, mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. To masu kallo, har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma batun da muke tattauna a kai shine cutar ƙabar mahaifa, wadda a turance aka fi sani da fibroid. Kuma muna tare da Dr. Bilal Suleiman. Dakta, muna maka barka da dawowa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci dai, still muna bayani kan ita wannan ƙabar mahaifan. Akwai wani wannan kuma da ake alakantawa da shi ƙabar mahaifan, wato shi wannan cutar kumburin mahaifa kenan, wanda a turanci ake kira PCOS. Shi wannan ƙabar mahaifan, za mu ce tana da wata alaƙa da PCOS ɗin nan?
Eh, dangantaka su shine shi PCOS ɗin shi ma ba san me ke kawo shi ba. Amma abin da PCOS ɗin ke dangana da shi wurin girma. So ita ma ƙaba tana buƙatar shi wurin girma. Shine estrogen.
Estrogen ɗin da kai bayani a baya.
Estrogen ɗin shi ne. To shi PCOS kuma kin ga shi akwai dangantaka tsakanin shi da rashin haihuwa kai tsaye. Yana ɗaya daga cikin abin da ke hana mata haihuwa. Kamar yadda na gaya miki, shi fibroid bai hana. Sai dai yana iya kawo wasu matsaloli lokacin da aka samu ciki ko kafin a samu ciki, amma bai iya hana haihuwa. To wannan estrogen ɗin, idan mace na da PCOS ɗin, bincike in aka yi bincike za a ga estrogen ɗinta ya yi yawa fiye da na yadda ya dace, yadda ya
Yadda ya kamata.
To shi fibroid ɗin kuma shi kuma estrogen ɗin yake buƙata ya rayu. Amma shi PCOS bai kawo fibroid, fibroid bai kawo PCOS, kowanne zaman kanshi yake, amma dai suna buƙatar abu ɗaya su girma.
Su girma.
Kuma shi PCOS ɗin, tunda yana dangantaka da hawan yawan estrogen ɗin, kin ga fibroid shi kuma ya samu wurin zama.
To za mu ce mace na iya, za mu ce tana da duka wannan biyun a lokaci ɗaya?
Ana iya samu.
Tana da PCOS kuma tana da
Kuma tana da fibroid, ana samu.
To dakta, me alamomin da idan mace take ta fara gani za ta san cewa ta akwai matsalar shi wannan ƙabar mahaifa?
Ƙabar mahaifa, mafi yawanci daga cikinsu ba su da wata alama. Mafi yawancin mata, kamar yadda na gaya miki tun farko, mace sai ta yi rayuwarta ta gama ba san ma tana da shi, kuma kila tana da shi.
Ba ta san
Abin da ƙididdiga ya nuna, tsakanin kashi 20 zuwa 50, wani ma har ya ce 70 na mata suna da shi. Abin da yake nufi kenan, duk inda kika ga taron mata guda 10, to biyu zuwa biyar ko bakwai suna da shi. Amma kila ba za su sani ba. Musamman in sun kai shekara 30 zuwa 40 da wani abu. To wasu ba za su sani ba, sai kila in sun zo asibiti duba wani abu, kila wata rashin lafiya ko suna da ciki ko wata rashin lafiya da ba a ce oh a je a yi, kila likitan nan da zai duba zai iya gane alamun tana da shi in ya tattaɓa cikinta, ko kuma in aka je aka yi hoto, scanning, sai a gan shi. Wani kuma ɗaya daga cikin yadda ake gane shi ne in ya girma, ya hito daga cikin mara, zai dawo cikin ciki. To za ta ji tana jin wani toho a cikin cikinta ko kumburi. In ta taɓa za ta jin wurin na da tauri fiye da sauran Cikinta.
wurare.
Kuma kila ta san ba ta da ciki. To ɗaya daga cikin alamun shi kenan. To saboda amma kin ga shi ciki saboda wuri ne da abin da muke ce ma yana da potential space, duk da akwai hanji da sauransu, amma in wani abu ya zo, su wannan hanjin za su iya gusawa su bar shi.
Matsawa.
To shi yasa wani lokaci in ba ya girma sosai ba za ma a iya fahimta ba. Wannan alama ta ɗaya kenan. Alama ta biyu da mace za ta gane tana da shi shine za ta ga al'adarta ta canza. Canjin da za a gani shine al'adar za ta riƙa yin yawa. So in mace tana al'ada, yawan yana yawa yawan kwanaki ko yawan jinin da ke zuba. To misali, mace tana al'ada kwana 3 zuwa 4, sai ta lura al'adarta tana kai kwana 7 ko abin da ya haka. To yana yawa wannan fibroid ɗin shi ke kawo shi. Ko kuma ta lura a'a, da ga al'ada ga yawan audugar mata da take amfani da ita. Kila ce ɗaya, biyu, uku a yini.
A yini.
Sai ta lura tana ƙara ma sunƙi ɗaya na tana ƙara da sunƙi ɗaya na audugar mata ko kadar mata a yini, wani har biyu ma. Wasu ma har sai sun kai suna ma sa wani tsumma fiye da wannan saboda a tare jinin.
A tare.
So yana sa su ji kamar Suna da matsala, ba za su iya shiga cikin mutane ba da sauransu, saboda yawan jinin yana takura musu. So wayannan su ne manya-manyan alamomin shi. Sai na uku kuma, wani lokaci idan ya yi girma, zai iya, kamar yadda na ce miki, zai iya taushe wani ɓangare na ciki ko mara. Misali, mafitsara ta haɗa, akwai bututu da ya haɗa ƙoda da mafitsara. So idan ƙoda ta tace jini, aka yi fitsari, zai bi ta wannan bututun ya shigo cikin mafitsara a aje shi har lokacin da mace take ko namiji yake buƙatar ya je fitsari in ya taru. To saboda mafitsarar ta fi kusa da mahaifa, to in fibroid ya girma zai iya taushe ta. So in ya taushe wannan bututun, so kin ga fitsari ba zai iya wucewa ba. So in ya kai haka, mace za ta iya ganin ƙila fitsarinta ya canza, ba ta fitsari yadda ya kamata. Ko kuma idan har ƙodar ma tana iya samun matsala saboda an taushe fitsari ya bai wucewa, ita kuma can ta toshe, Ba za ta yi aiki sosai ba, to sai a samu matsala da ƙoda.
Ya taru a nan.
Sannan wani lokaci kuma akan iya samu ya taushe 'yan hanji. So in mace ga al'ada, in mutum ya ci abinci aka tace shi, aka tace abin da ake buƙata, sauran zai zama kashi. So in ya zo fitowa, bututun da ke ya haɗu da ta kashin mace yana bayan mahaifa ne. To in fibroid ɗin ya yi girma, zai toshe wannan So kin ga ba za ta iya zuwa ta yi bayan gari yadda ya kamata ba.
Zai toshe wurin.
To sai ta ji maimakon kila a ce ga sati tana zuwa sau uku, sai ya zama tana yi sati ma bata je makewayi ba. Sati ɗaya, fiye da haka. So wani lokaci wannan shine zai kawo ta asibiti, ce a kwanan ta kaza bata je makewayi ba. Wakila kuma shi fibroid ɗin shi ya kawo.
Shi ne ya tare.
So wayannan suna ɗaya daga cikin alamomin da ake gani, manya-manyan dai alamomin, amma dai kamar yadda na ce, mafi yawanci ba a cika ganin shi. Ba a cika babu wata alama.
Wani har yayi ya ƙare ma ba a san da shi ba.
Har ta gama rayuwarta. Sai in bincike ya kai an yi bincike sannan a gane shi. Binciken kuma kila binciken wani abu ne aka je nema sai a gane shi.
To dakta, wasu na cewa shi fibroid ɗin nan yakan sa mace ta yi ɓarin ciki. Me ya gaskiya wannan lamari a likitance?
Eh, zai iya sawa. Abin da ya sa, kamar yadda na gaya maki, yana cika wuri ne. Musamman in ya bulluƙo ya shigo cikin wannan shimfiɗa ta cikin mahaifa. Tunda yaro in aka samu ciki, ƙwan ya zo ya sauka cikin wannan shimfiɗar ta farko ta cikin mahaifa ɗin. To yaron zai ta girma. Ai ba abin da zai girma in ba sararin da zai girma ɗin. In an takura abin da ya kamata ya girma, ba zai girma ba. To idan ƙabar ta zo ta cika wurin, yaro kuma yana son girma, ba wurin girma. Saboda an cika sararin da ya kamata ya girma.
An tare shi.
Kin ga zai iya kawo ma yaron matsala har
ya fita.
Yaron ba zai samu jini yadda ya kamata ba, sai a samu ɓari. Ko kuma ma cikin maimakon ya sauka kan wannan shimfiɗar, sai ya sauka kan ƙabar. Tunda tana ta cika Sai ya sauka kanta, maimakon ya sauka kan bisa ainihin shimfiɗar inda babu ƙabar ya girma, sai ya sauka kan shimfiɗar.
Ta tara wurin, eh.
To in ya sauka kan shimfiɗar, ba zai iya samun abinci da jini da sauransu da yake samu, da ya kamata ya samu daga uwa ba yadda ya kamata.
Yanda ya kamata.
Saboda wannan rashin sinadaran da abincin da sauransu, sai ki ga an samu matsala, sai ya ɓari.
an samu ɓari.
So wayannan suna ɗaya daga cikin hanyoyin da ke sa a samu ɓari saboda wannan ƙabar.
A samu ɓari. To dakta, akwai za mu ce a bayanin ka ka ce mace za ta iya tana da cikin kuma akwai kuma ƙabar kuma za su rayu.
Sosai. Sosai.
To idan ta zo haihuwa ya ake yi? Za ta iya haihuwa da kanta ko kuna yin aiki ne a cire?
Eh, abin da muke lura da shi shine idan mace ta zo da ciki, aka ga akwai ƙabar. So za mu duba mu ga a wani gefe ne na mahaifar ƙabar take. Zai iya hana haihuwa ko ba zai hana ba. Idan ƙaba tana daga saman mahaifa ko daga jikinta amma ba ta yi ƙasa ba, ba mu cika samun matsala da wannan. Amma in tana ƙasan mahaifa, kusa da bakin mahaifa, musamman kuma tana da girma, to in naƙuda ta zo a lokacin haihuwa, to za ta tare hanyar da jariri zai fito. Kin gane? To sai ya zama ba za a yi haihuwa ba, sai an yi wasu dabaru kamar tiyata da sauransu a fitar da yaro. Ko kuma ana iya samun ƙabar saboda ta cika wurin. Yaron ba zai, saboda lokacin da yaro ke girma yana jujjuyawa.
Yana jujjuyawa har kafin lokacin haihuwa zai juya kai ya koma ƙasa. Ƙafafu na sama, tunda haka ya kamata a ce a haihu. To ta tare wurin da yaro zai juya. So ba zai iya samun wurin da zai yi wasan shi ya jujjuya ba. So duk ɗan sararin da ya samu nan zai tsaya. So wani lokaci sai a samu yaro ya gicce. So in ya gicce, kin ga ba magana haihuwa nan wurin.
Sai an yi aiki.
Dole sai an yi tiyata. So zai gicce kai tsaye haka ko ya karkace, kin ga dai duk ba za a yi haihuwa ba. To shine matsalolin da muke samu wurin haihuwa. Sannan wata matsala kuma da muke samu shine bayan haihuwa. Idan mace ta haihu, uwa ta biya, jini yakan biyo. To uwar za ta riƙa tattakurewa, tana tattauye kanta saboda jini ya tsaya. So saboda ma mu taimaka ma uwar wani lokaci mahaifar, sai mu sa mu ba da wani magani da ke taimakawa wanda muke cewa oxytocin. To idan akwai fibroid ɗin, ko kuma in ce akwai ƙaba, so wannan tattakurewar da mahaifa za ta yi ba za ta iya yin shi cikin walwala ba. So ƙabar za ta hana mahaifar ta takura, ta takure, ta tauye magudanan jini yadda ba za su ci gaba da zubar da jini ba.
Za ta tare.
To kin ga tunda ƙabar na nan, mahaifar ba za ta iya takurewa da kyau ba. To sai ki ga ana samun zubar jini.
Zubar jini.
Shi ne ake cewa PPH ko postpartum hemorrhage a turanci. To wani lokaci wayannan matsalolin muna lura da su. Da mace ta zo da ciki aka lura tana da wannan ƙabar, to duk za a tsaya a duba wayannan risk ɗin. Yaron zai juya, kai zai sauko ƙasa, za ta iya haihuwa da kanta ko sai an yi tiyata.
Tiyata.
Sannan in aka je in ta haihu za ta iya samun zubar jini.
Zubar jini.
Ko a tiyatar ma, in aka zo za a yi tiyatar, ƙabar ma tana iya kawo matsala. Saboda in aka zo aka buɗe cikin ana so a fitar da yaro, in ta tare inda za a yanka a fitar da yaro, kin ga an samu Sai an je ko ƙasa sosai inda bai kamata a je, wanda zai iya sa a raunata mafitsara, ko a je sama sosai.
A taɓa yaro. Shi ma wani matsala ne.
In aka je sama sosai, yaron kuma zai wahala fitarwa. Sai an yi wasu 'yan dabaru, kuma in aka ɗinke ba lallai ba ne jini ya tsaya. So wani lokaci kuma har sai an kai ga cire ƙabar in ana so a fitar da yaron. So matsaloli dai suna nan birjik.
Wato duk ana iya a lokaci ɗaya a cire ƙabar sannan a ciro da yaron? A fitar da yaron.
In ta kama, Amma ga al'ada ba a cika son cire ta lokacin da ake tiyatar yaro ba, tiyatar fidda yaro.
Ake cire yaron.
Ba a cika so ba. Abin da zai sa kawai a cire ta shine ta tare inda za a cire yaron.
Domin a ceto yaron kuma dole a cire ta.
Ceton yaron. Amma in bata tare hanyar ba inda za a cire yaron, za a ƙyale ta. Saboda cire ta lokacin nan yana sa a samu zubar jini sosai. To ko mace tana buƙatar jini.
Kuma wani matsala.
To shi ma matsala ne. To duk abin da likita zai yi ya taƙaita zubar jini lokacin tiyata ko lokacin haihuwa, zai ƙoƙari ya yi shi.
Haihuwa.
Ɗaya daga ciki shine kar ya taɓa wannan fibroid ɗin. Kawai ya cire yaron ya rufe ta.
Daga baya in ya kama.
Daga baya in har ƙabar tana kawo matsala, sai a zo a cire ta.
Wato ko ta yi wannan girman, in dai ba ta kawo matsala ana iya barin ta kawai mutum ya ci gaba da
A in dai ba ta kawo matsala. In ba ta kawo matsala za a ƙyale ta.
Mutum zai iya ci gaba da rayuwar shi.
Za a ƙyale ta. Ai mafi yawanci abin da ke sa a cire ta ɗin tana ba da matsala kila ko zubar jini ko kuma ta canza siffar mace.
Matsala.
Tunda mace ba daɗi tana ba ta da ciki kuma a ganta kuma tana da ciki.
Kuma a ganta Tabbas.
Wannan zai sa ta, amma in kila ɗan ƙabar ƴar ƙarama ce kuma ba ta kawo matsala, to me zai sa ta bata?
Ƙarama ce.
Ba buƙata.
To dakta, ita wannan ƙabar mahaifa za mu ce, ya take shafar rayuwar yau da kullum ta mata da suke ɗauke da ita?
A'a, sosai ma tana shafar rayuwarsu yau da kullum, musamman in ta sani. Shi yasa wani lokaci zaki ga likitocin da suka ƙware, zaki ga irin malaman nan namu dattawa, idan suka zo bincike suka duba mace kan wani abu, sai aka ga tana da wannan ƙaba, kila ƙarama ce, ba za su ma gaya mata ba. Ba buƙata.
Don kar a ɗaga mata hankali.
Kar a ɗaga mata hankali. Sai in sun tabbatar da cewa wannan ƙabar tana da matsala ya kamata a auna, shi ne za su gaya mata. Saboda an ce mata a'a kina da ƙaba, kuma kila ƙabar bata wuce ƙwara haka ba.
Hankali ya tashi.
To sai ki ga fa ta tayar da hankalinta, sai ta fara bin ta je wancan likita, ta je wancan likita, har ya kai a mata
A haɗo maganin gargajiya.
So wannan kin ga ana iya samun wannan. So akwai wannan shafuwar hankalinta da natsuwarta. So kuma in hankalinta da natsuwarta suka taɓu, ba za ta iya aiki yadda ya kamata ba, ko kasuwancinta, ko harkokin gudanar da harkoki cikin gidanta, ko kula da yaranta, kula da gida, kula da mai gida da maƙwabta da sauransu. Za ki kullum tana tunanin An ce ina da ƙaba, an ce ina da ƙaba, lokaci na ya kusa, lokaci na.
Ina da
Ko wata wadda na gani wani ya gaya mata haka har ta ba da wasiyar cewa an ce tana da ƙaba. To ana iya samun wannan. Sannan wata matsala kuma da zai iya shahara su, wannan zubar jinin. So shi ma zubar jinin zai dame su. Za ta ga kullum tana zuwa aiki amma sai ta ta ɗan kame kame saboda jinin zai ɓata ta da sauransu. Sannan kuma kin ga mutanen ba fahimta suke ba, da an ga jini jikin mace sai a kama wani tunani daban, ko a kama mata ma dariya, ko a ce ba ta kula da kanta, maimakon kila tana ma
Ba a san me take fama da shi a ciki ba.
To kin ga wannan zai iya kawo matsala. Sannan in jinin na zuba da yawa, zai rage yawan jinin jikinta. To sai ki ga jininta ya yi ƙasa, abin da suke ce ma anemia. Wani lokaci har sai an yi ƙarin jini ko sai an ba da wasu magunguna da za su taimaka jinin ya dawo. So ana samun wannan. Sannan kamar yadda na ce miki, yana ita danna bututun fitsari, bututun da ke tafiyar da bayan gari da sauransu, duk zai iya kawo mata matsala. So musamman da zaran hankalinta ko natsuwarta sun taɓu, to komi nata ya rikice. Sannan idan komi nata ya rikice, in mace ce wadda take taimakawa wurin harkokin yau da kullum, ba za ta ba da gudunmawarta ba. So in bata ba da gudunmawarta ba, abin nan da ake yi tare da ita ba ta nan, an samu matsala. So ko ta haka ma za ki ga har tattalin arziki na ita taɓuwa. So akwai hanyoyi da yawa da zai iya shafar rayuwarsu ta yau da kullum.
To dakta, akwai gwaje-gwaje da kuke yi a asibiti domin ku tabbatar da wannan ita ƙabar mahaifa?
Akwai su. In mace ta zo aka duba aka ga ana tunanin tana da shi, kila ko saboda yanayin bayanan da ta ba da ko kuma abin da likita ya gani bayan ya bincike ta, ya tattaɓa jikinta, so zai ba da gwaji. Wannan gwajin mafi yawanci hoto ne ake yi. So ya aka yi hoton za a gan shi. Hotunan mataki-mataki ne, amma dai wannan wanda aka yi sani, scanning ko kuma a ce ultrasound scan, yana ɗaya daga cikin abin da ya fi nuna shi da kyau. So da zarar an gan shi, in dai wannan scanning ya nuna akwai shi, to akwai shi.
Akwai shi.
Kashi 90 zuwa 99 akwai shi. So shi ne mafi yawanci gwajin da ake yi, babu wani gwaji da ya wuce shi. Duk sauran gwaje-gwajen kila a gane dai, sai dai a yi ne don a gane illar shi, illar fibroid ko illar ƙaba, amma ba wai don a tabbatar da ita. Wannan scanning ɗin kawai ya isa.
To wane hanyoyi kuke bi wajen magance ita wannan ƙabar?
Akwai hanyoyi da yawa. Wani lokaci ya danganta. Wani lokaci akan yi ce sai an yi tiyata, an yi aiki, ko a cire shi ko a cire mahaifa, ya danganta. Ko kuma wani lokaci a ba da magani. Amma magungunan da ake badawa ba ana ba da shi ba ne don wai ya ƙone shi ko ya ɓatar da shi. Sai dai ya zama kila a rage girman shi, saboda kila ana son a aikin, ba a son a yanka ta da yawa, ko ana gudun ya aka yanka saboda girman shi za a samu matsalar zubar jini. To likitoci akwai magunguna da za su ba da da za su rage girman shi. In aka zo aiki, kin ga ɗan wuri ne ɗan kaɗan za a buɗa a cire shi. Ko kuma kila ya zama za a yi aikin amma ko bata shirya ba ko wata lura ta sa ba za a yi aikin ba nan da 'yan kwanaki, sai an ɗauki watanni. To saboda kar a bata da matsalolinta, sai a ba da maganin don ko dai jinin ya rage zuba ko kuma girman shi ya rage.
Ya rage.
Amma kamar yadda na gaya miki, babu wani magani da za a ba da a ce yau gashi in kin sha shi, wannan wance in ta sha wannan magani ƙabar ta Babu shi.
Ta warke.
So in ya kai har sai an yi tiyata, to shine za a ce to za a je a buɗe cikin, kila ko ta hanya a buɗe shi gaba ɗaya ko ta a wannan kyamarorin a cire, ko kuma a cire mahaifa. Akwai kuma wasu sabbin dabaru da ake yi yanda ake ƙone shi ba tare da a buɗe ciki ba. Amma dai kowanne ya danganta daga girman shi, inda yake, da kuma gurace-guracen ita mai shi. Kila tana da burin ƙara haihuwa, ba ta so a yanka cikinta, tana da wasu abubuwa nan gaba da take son yi. To wannan su ne likitoci za su duba su gani wanne mataki ne ya fi dacewa da ita. Kuma za a yi shawara da ita ko mai gidanta ko wasu da wanda take tare da su wanda ta yarda a yi shawara da su.
To idan har ya kai ga matakin sai an yi aiki ɗin nan an cire, idan an cire shi ya tafi kenan gaba ɗaya ko yakan dawo?
Wanda aka cire ya ciru, amma wanda ba a cire ba yana nan. Mafi yawanci in aka je tiyata, likita zai cire wanda yake iya gani ne. Kamar yadda na gaya miki, akwai wanda kila iyaka ƙwarar zarra ne. Da idanunmu haka ba za mu iya ganin shi ba. Sai an sa microscope. To irin wannan kin ga ba za a gan su ba. Akwai kuma wanda kila in aka ga inda yake bai da girma sosai, amma dai za a iya cire shi, kuma sai aka ga in aka cire shi Zai ba da illa bisa ga alfanu, to sai a ƙyale shi. Kila za a ga in aka cire shi zai taɓa bututunta, ko in aka cire shi jini zai zuba da yawa, sai a ƙyale shi. Amma dai sauran da ke nan manya-manyan ko wanda ake iya cirewa, duk za a cire su. In an cire shi, ba lallai ba ne cewa ba za su sake samun shi ba. Saboda ƙanana ƙanana suna nan.
Zai iya dawowa.
So da an cire, tunda dama ai abun nan da Turawa ke cewa survival of the fittest. Dama su ƙananan, manyan sun hana su girma. To an cire manyan, sun samu sarari su ma da za su haɓaka su girma.
Idan samu wuri. Tabbas.
To shi yasa za ki ga wani lokaci sai ana cewa idan za a cire, in ya tsananta za a cire shi kowane lokaci ne. Wata kuma za a ce mata sai in kamar ba ta da aure, za a ce sai kin kusa aure ko kuma kafin ta samu ciki, saboda ana son ana cire shi cikin shekara 1, 2 ta samu ciki, zai ƙara danƙwarar da shi.
Yawan.
Amma in aka cire shi ya zama ta shekara 5 ba ciki, to akwai yiwuwar su dawo.
Ƙananan da kenan za su girma. To akwai wannan da kuke kira hysterectomy ɗin nan. In ya kai wane mataki ne ake yin shi wannan
Shi hysterectomy shine wanda cire mahaifa gaba ɗaya, a cire ta. Shine abin da ake ce ma definitive treatment, wanda in aka cire mahaifa to tabbas ba zai dawo ba. Saboda ai nan ne yake rayuwa, to an cire gidan da yake rayuwa.
An cire inda yake rayuwa.
To amma shi hysterectomy ba kowa ake mashi ba. Kamar yadda na gaya miki, ya danganta daga ita gurace guracenta. Meye burinta? Me take so nan da shekara 2, 3, 4, 5? Ya shekarunta suke? Mace 'yar shekara 30 ta zo da ƙaba mai girma. Bata wuce shekara 2 da aure ba, tana da ɗa ɗaya ko bata ma taɓa haihuwa ba, za a cire mata mahaifa sai in dai ta ce a cire, ba ta buƙata. Saboda ai tana da burin haihuwa. In aka cire mahaifa, ina magana haihuwa?
Ba haihuwa.
So waɗanda ba su buƙatar mahaifar, shekarunsu sun ja 45 zuwa 50, kusan sun kusa gama al'ada, ga ƙabar tana kawo musu matsala, to su wannan kin ga kai tsaye za a yi magana da su, za su ce a ai su sun gama haihuwa da sauran, sai a cire mahaifa.
A cire.
To ba kowa ake cire mahaifa, ya danganta daga burin mace da kuma irin illar da ake gani barin shi zai iya kawo mata. To shine ake wannan.
To dakta, akwai wasu hanyoyin zamani na jinya da ake da su? Na jinya, Eh, shi wannan ƙabar mahaifa.
Na kula da shi? Akwai su. Akwai su. Bayan shi wannan, bayan tiyatar da ake, na gaya maki akwai hanyoyi na zamani yanzu. Na ɗaya dai shine tiyatar da ake a yanka a buɗe cikin, wanda likitoci za su sa wuƙa su yanka su buɗe su ga me ke ciki su cire. Yanzu akwai laparoscopy da ake yi. So maimakon a sa wuƙa a yanka ta, ɗan rami ne kawai za a yi ta wurin cibiyarta ko wani gefen cibiya, a sa kyamara. A ƙara yin wani rami daga gefe, a sa duka abubuwan da ake so a sa, a cire fibroid ɗin ba tare da an yanka ta ba. To kin ga za ta tashi ba wani yanka jikinta, kuma irin wannan za ki ga in aka yi aiki yau, nan da kwana 2 an sallame ta. So za ta ma iya ɗaukar ta ce kamar ta bar aiki ran Juma'a, ta ce za a dawo aiki Litinin ko, sai a mata aiki ran Juma'a da yamma ko ran Asabar.
Ta warke.
Litinin, Talata ta dawo wurin aikinta.
Za ta ci gaba da hidimarta.
Za ta ci gaba da hidimarta, ba wata matsala. Amma in wancan yankan ne, sai ta yi sati 1 ko fiye da haka tana jinya. Sannan kuma akwai hysteroscopy, shi kuma kamar ƙabar da ta bulluƙo cikin mahaifar, wannan shinhiɗar ta mahaifa, maimakon a bi ta sama, to sai a bi ta ƙasa. To shi ma kyamara ce za a sa ta gabanta, ya bi ta cikin bakin mahaifar, a shiga cikin mahaifar.
A ga inda yake.
A ga inda yake kuma a ciro shi a fito. To shi kin ga wannan ba ma wani yanka jikinta. Shi ma kamar wancan ɗin, za ta koma aikinta nan take. Sannan kuma akwai wasu dabaru da ake yi ta hanyar ultrasound da kuma scanning, wanda za a sa wani haske mai zafi ya bi ta cikinta, amma ba zai ƙona cikin, ba zai ƙona fatarta ba. Sai ya je kan fibroid ɗin ya ƙona shi ba tare da an yanka So duk wannan suna cikin dabarun, sabbin dabaru da ake Na zamani da ake.
An yanka, eh. Na zamani.
Kuma har yanzu akwai masana wanda suke bincike na ƙara samun hanyoyin da za a yi maganin shi, a rage wahalar kuma jinya ɗin.
Na ƙirƙiro wasu. To dakta, kafin dai mu ƙarƙare, sun fara ɗaga mana hannu, lokaci yayi. Akwai wani takamaiman abinci ko abin sha da ya kamata shi mai mace mai wannan ƙabar mahaifan ta riƙa sha ko kuma ta guje ma idan an same ta tana da shi?
Babu wani abinci da za a ci ga shi an ci shi za a samu gawo ko an ci shi zai rage. Kamar yadda na ai ba a san abin da ke kawo shi. Iyaka dai sai dai a ce abin da za ta guda, abin da zai kawo mata ƙiba. Ƙiba mai illa.
So kin ga irin abinci mai kitse da sauransu, saboda tunda ɗaya daga cikin haɗarin idan mace na da ƙiba za ta iya samun shi. To shine za ta yi ƙoƙarin kare abincin da zai sa ta yi ƙiba. To wannan zai iya kare ta daga shi fibroid. Amma dai babu wani abinci takamaimai da za a ce wannan in kin ci shi ba za ki samu fibroid, ko kuma wannan in kin ci shi zai miki maganin fibroid.
To dakta, akwai wasu matan da an gaya musu suna da shi, gashi an ga yana kawo musu illa, amma zaka ga sakaci, wasu tsoro da sauransu, suna tsoron za a ce ai da an je za a cire, za a yi me. To me zai faru da mace idan tana da wannan mai illan wanda yake kawo mata matsala kuma ta yi sakaci ta ƙi zuwa a yi mata abin da ya dace?
Zai ci gaba da girma. Ai kin ga ɗaya daga cikin matsalolin mu kenan a ƙasashen baƙaƙen fata, rashin ilimi ɗin da wayewa. Su kuma can saboda ilimin da su can waje, idan likita ya ce wa mace kada ki tsallaka layi kaza, ba za ta taɓa tsallaka shi. Nan ko za ka gaya wa mace kada ki yi kaza, tana hita asibiti za ta yi. Ko kuma wani ya je ce mata ka hita batun su, ai wance ga yadda aka yi mata.
Tabbas muna da wannan.
Yawa. To idan likita ya gaya maki ce, ya gaya mace ce gashi za a yi kaza ko ki yi kaza saboda a yi kaza a yi maganin matsalar nan. Idan ba ta yi ba, fibroid ɗin zai ci gaba da girma. To tun kila bai kawo wata babbar illa har ya zo yana kawo mata matsala. To yana ɗan ƙarami, kila matsalar da yake kawo ɗan ƙarin yawan al'ada ne, tana kwana 3 ya koma 4, tana sa pad 3 ya koma 7. To idan ba ta ɗauki mataki ba, jinin zai ƙaru.
Zai ƙaru.
Jininta zai zuba da yawa. Za ta zo ba ta da jini isasshe. Rashin isasshen jini yana kashe mata. Rashin isasshen jini yana kawo bugun zuciya. Zuciya ta gaza aiki yadda ya kamata. Rashin isasshen jini na iya kawo matsala ga ƙoda. Idan ya girma da yawa zai iya toshe mafitsara ko bututun da ke kawo fitsari. Wannan zai iya sa ƙoda ta mutu.
Ta mutu.
Kuma in ƙoda ta mutu, kin dai san sauran bayanai. So matsaloli da yawa. In ga lokacin nan da ya ce mata ki yi kaza ta ƙi, take ba za ta ga wata illa ba, kila sai bayan shekaru.
Daga baya.
Sai bayan shekaru, saboda zai hankali a hankali yake girma. So yana girma yana kawo matsalolin. Kuma lokacin da matsalar za ta faru ba za ta iya danganta ta da fibroid ɗin ba.
Ta zama
Za ta ce wani abu ne daban, ba wancan matsalar da likitan ya gaya mata ba. To abun mafi alheri shine idan likita ya ce ga matsala, ga kuma abin da ya kamata a yi. To in ma ana neman ƙarin bayani, shi likitan shi za a tambaya. To in ban yi kaza ba me zai faru? In na yi kaza me zai faru? In ka ce na yi kaza ko za ka yi mana kaza, me zai faru da ni nan da kaza? So kin ga duk zai mata bayanin da take buƙata. To za ta samu ilimin da take buƙata kuma ta yanke hukunci nan take.
To madalla dakta, muna godiya da wannan bayanin naka. To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance akan cutar ƙabar mahaifa, kuma da fatan za ku yi amfani da duka abin da likita ya gaya mana. Mu dage da zuwa asibiti a duk lokacin da muka ji wani canji ko muka ga wani sauyin yanayi a jikinmu. Yana da kyau mu koma mu je asibiti. Wannan zuwa su pharmacy su haɗa magunguna duk ba shi bane. Likita dai shi ya san me ke damun ka, zai gaya maka, kuma da taimakon Allah sai a dace. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin shi baƙon namu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.